Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Abubakar Adam Funtuwa. Kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, mun ƙara shigowa fagen nan na wasa mai kama da faɗa, inda muke fafatawa da jaruman dambe tsaffi da kuma matasa da waɗanda ma suka aje. Na gaya muku lokacin muka kawo muku da waɗanda su alƙalan wasa ne, kai duk wani mai ruwa da tsaki a harkar dambe. A wannan karan ina tare da Auta Mai Matasa daga ɓangaren Jamus a ci gaba da wato kawo muku hira mu ji ta bakin wato matasa. A irin wannan hirar ne ba ake samu wata rana ma guda ɗaura zare, saboda kila Auta zai iya gamsar da ni. Ba zan iya wani?
Ba ga iya ba.
Ga da yan kallo tukunna.
Salamu alaikum. An tashi lafiya, barkanmu da safiya. Mai ƙarfe nawa zan ce wallahi tafiyar da muka yi daga Kano muka shigo Abuja. Bacci bai ishe ni ba ka tashe ni. Bacci bai ishe ni ba ka tashe ni.
To kun ga masu kallo, don wannan dan dole ma bari in ga muku, saboda wannan abin da Auta, ina da YouTube yanzu ba A Funtua TV a YouTube, a just I following, I subscribing. Akwai Funtua TV a Facebook, I following. Akwai Funtua TV a TikTok a je. Kuma ba wai iya dambe kawai ba, duk wata hira, duk wani abu da ya shafi ƙasa muna kawo a cikin wannan. Sai kun gama subscribing za mu iya ci gaba kai tsaye.
Gaskiya ne.
Masu kallon mu da yawa ana magana Auta Mai Matasa, ko zaka ce autan wani, dan daban wani, yaron wa a da na sha tambaya, amma yau ba dole shi ba da iya ba abin da za ka yi kawo adadin yaran kawai, ka yi haƙuri kamar misali yau.
Wallahi Allah ba zan iya gane ba. Amma gari gari da yawa akwai yara na, wani wuri ana kira na cewa akwai yaron ka wani nan za a turo min shi. Ni kuma ina Kano, ba ni ne ban cika yawo ba yanzu, ko ba ka ba.
Garba kama ka.
Eh, na yadda na yi. Ba wani abu, saboda yaran sun yi min yawa. Ni ba tsoho ne wallahi, ni yaro ne. Amma saboda an yi yawa, an yi min yawa, an daddanne ni.
Yawa.
Yaran sun yi min yawa, kuma sannan abokan da mun waye su kuma ba su da ƙwari kamar irin namu. Mu masu motsi ne.
Matasa har matasan ne.
Kai.
Babban ƙarfi da kake na ga.
Wallahi da a ce akwai da abokan nan mu har yanzu da ni matashi ne arewa. Allah ba tsufa ne ba, ni ba yaran nan ba ne ba. Amma dai in ka duba ni a tsakiya nake.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Kuma kai matsala ka zo ka ɗauki in yaƙin zuga ke ba, akwai wasu a gaban ka, akwai wasu sun saka aiki a gaba ki ɗaya. Akwai wanda ka tafi kawo musu kamar kawo musu yaƙin gaba sai ta yi. Auta ɗan ina ne? Me cikakken suna Auta? Saboda wannan hirar zai ta bayyana kowa ya Auta.
Sunana na gaskiya na fi Abdullahi. Wani sun sanya da Autan Ɗan Banza. Sunana na gaskiya na fi Abdullahi Autan Ɗan Banza.
Ɗan ina ne Auta?
Ni cikakken ɗan Maiduguri ne, a garin Baga aka haife ni. Iyayena suka dawo, muka dawo cikin Maiduguri nan Bagarar bayan Tarako. Abubuwa su caɓe zama ya dawo da mu Kano. Ni na ɗauko iyayena da uwata da ubana da ƴan uwana na dawo da su Kano. Yanzu haka ina nan zaune Kano da iyalina da iyayena.
Da gidanka.
Kano ma babana ya rasu.
Allah ji ƙanshi.
Gaskiya.
Auta, ka taso a Maiduguri wanda ya kamata Ka ta a aka haife ka, ya kamata a ce ila inda muke bugawa a ce kudu za a tsince ka kila.
Aka haife ni.
Me yasa ka zaɓi Jamus a matsayin wurin da aka buga wasa?
Eh to shi ai ka san ai ra'ayi kukan jafi aka ci ba za su yi
Don duka ba sai yi ba sai ba dama.
Akwai wasu yara na yan biyu na su laushe ne, amma in ka duba ga ɗaya ba su nuna gizo, ɗaya mara da gizo. Kaga bai kamata a tafi da aka bai mutu arewa ba.
Ra'ayi ne.
Ko ba gaba.
To amma kila akwai wani ra'ayin, akwai wanda ya ja ka, akwai soyayya wanda ta ja ka ka koma ka ji kana sha'awar arewa haka fara buga mata dambe, akwai shi?
Wannan shi ne mana.
Waye?
Ai ubana kenan, Dan Zaki.
Shamsu.
Ai Dan Zaki an yi ba za a karɓi Dan Zaki, Dan Shago, watan Magayi. Kai Allah zai musulmi. Allah zai kansu da rama. Ai da a ce za a ƙara irin wayannan mutanen a dambe, wallahi da ba ƙaramin ci gaba ma za a ƙara samu wai da yanayin kyautatawa da suke wa yara na ƙasa da su da abokanansu kuma da 'yan uwansu. Yanzu ba gurfu a dambe wallahi, kawai sun arewa ce dai a gurin gurin ma da gurin kudu gurin, amma in gurin a samu in gurin a cikin arewa wallahi babu.
Auta, kana so ga min dambe kamar wata sana'a ce wadda za ka iya horar da wani ya zama ka ɗora shi ka tafi ka bashi ci abinci, ita ma kamar yadda ko sana'a haka take dambe, ba ganin dawa ba ne ko abin mutum sana'a?
Eh mana, ka dan ba kasuwanci ne, mun ɗauki dan ba kasuwanci da me da mu ne mana ba dan ba mana riga mana wando har yanzu mu muke man dan ba bashi ba dan mana ke mu bashi ba, mu da dan ba bashi.
Ya muku.
Wallahi mun ci riba a dambe. Wallahi ka ɗauki sana'a ce, sana'a ka sana'a ce, wallahi dan ba sana'a ce. Na gina gida a dambe, na yi aure a dambe, na yi wa iyayena, na yi wa ƴan uwana, waye ban yi ba?
Gara an tara.
Kuma ga ai shi ne kaga mu ba za mu
Bari mu je da tunda kai magana sana'a shi da kuma riƙe shi, me ke ciwon sana'ar dambe a ƙwarya wanda in dai a matsayin sana'a, idan shago kake za a ce idan kashe shago kake kana kashe abin da ya fi samun ribar ka, za ka samu matsala ɓangaren shago kenan. Idan albashi kake ɗauka a matsayin sana'a, idan kana ciwo abin da ya fi albashin ka, za ka samu matsala. Me matsalar dambe wanda in kana yin shi a dambe a wannan kasuwancin ba zai ɗore ba, za ka samu matsala ne a dambe?
Eh, shine muna da yawa a dambe, muna da yawa. Sannan sana'a ga sana'a ce.
Yawa.
Ka riƙe, ka riƙe.
Me matsalar kasuwa, me matsalar irin dambe wanda idan kai shi kana yin shi a dambe?
Za ka yi mistake shine in ka bata, in baka da abin da za a dinga gaya ma. Rashin haka shi yake kawo matsala. Rashin na tare da ni ba wanda ya ce ma abin da kai wani zai bai kyauta ba.
Ba ni iya gaya ma gaskiya.
Ba wanda zai gaya ma. To za ga wani suna samun kuɗi suna tafiya a banza, ta ga ake samun matsala. In ka duba za ga wasu da yawa sun girme mu a dambe, sun riga mu shigo a dambe, sun fi mu ɗaukaka a dambe, sun fi mu yin dambe, sun fi mu samun kuɗi a dambe, amma mun fi su ajiye kaddara kuma, ko ba haka ba?
Auta, wani mawaƙi ne a dambe wanda idan ka ji ya faɗi wasu kalamai ko ya kira ka dole bai gama da in ya faɗi wasu kalmomi ko iska ce ko a gani ne, in dai zai kai ko ba gani a hadisi zaka dube shi ko bai haka zare ba aljanna saboda wannan Bandu ai suna da yawa.
Mawaƙa zan iya goma ko mawaƙi zan Sun fi
Bandu.
Gaskiya sun fi biyu.
To ban.
Kaga na farko, first one, akwai wani makaɗi, ina yaro ƙarami, ban kai abin za a ce ba, yin waƙa ta kaina, Rabi Waziri, ya rasu, Allah ya gan shi, Allah ya gafarta mai. Na biyun su shine Ashafa.
A yanda ka girma, suna da yawa, a yanda ka girma kake gane kake zafin ka, kana autan ɗan manzanka wanda in ka shigo na ga lokacin da kake shago fili da gudu, kowa so yake ja saboda inda ya samu in ya buge ka kamar dawa ne, hatsi ne ko inda ya samu. Wace waƙa, wani mawaƙi ne wanda idan ya ɗauko wace kuma kalma ce sai ka gaya mana a nan kawai da ka ji ta auta ko waye za ka iya buga da sai dai a mutu ko da mutum ya fi ƙarfin ka a dandan? Wani mawaƙi ne kuma wace waƙa ce?
Gaskiya ka kama ni da yawa. Mawaƙan da suke mun waƙa in ji na ji daɗi, na ji daɗi an yi min waƙa da ne dole su kaji kai za ka iya dambe. Kaga akwai Ashafa, akwai Lamarin Ɗan Gwamba. Ne dole in sun taso ka, in dai dambe, in dai kai za ka yi, in dai za ka yi, za ka yi.
Ba dan da faɗo sauran ba ba ka san su ba ne ba. Ni ma biyu na ce a zaɓa a waƙar Labaran, wata kalma ce, ban kalma guda biyu da kake ji.
Ai Lamarin kai kai.
Ban kalmar ba ni.
Akwai wani waƙa da yake wani yake Yake sunan mata wanda yake cewa dugo na tawo na Halimatu da kayan gaba.
Yawa, me yake cewa?
To ina son waƙar nan, sai waƙar mai gida na ɗan zaki da nake hawa a wajen shi. Waƙar gaskiya tana fasa min kai.
Ne waƙa soyayya, ne soyayya ce ko da ke saboda hannu.
Ai ba za ta ma tana jin waƙa.
A yaran da ka wani akwai da yawa, akwai ɗan daban auta, akwai garkuwar auta, akwai shagon auta, akwai ɗan daba. Ina yin a cikin wanda wasu akwai ɗan daba, akwai asalin ɗan daba da yake ina ganin shi yanzu tare da Ramadan, har da na bashi ɗan wani makami a tare da Ramadan a lokacin. Duka cikin yaran nan tukunna, ba wai ina magana ce na san akwai wanda kake ganin cewa akwai wanda kake ganin ya ɗauko halin auta, ba dan ba ne, saboda kai ba dan bai kawo wannan ba, bari ga ba sai ina ba sani ba. Matsayin da autan ɗan bai kawo yanzu ba dan ba ne kawai, akwai mu'amala da mutane. Wannan na daga cikin abin da ya sa za ku ga lokacin kamar abin da bai faɗa ba kenan. To ba iya dambe ba, don kowa zai iya dambe da wani sun tsaga, amma mu'amala ba ta canzawa. Za ga cewa kana yin tashe za a yanzu auta. Ina mai tabbatar muku da a ce autan ɗan banza a iya dambe ke yi da ya zo auta, saboda wasu ce dambe su ci auta, shekaru sun ga ba abokan babatawa, amma saboda mu'amala za na babatawa da auta. Wani ɗan muna cikin yaran kake ganin cewa ya ɗauko hanyar ka sai da gaba da ko ka ce ba ta hada faɗa mu'amala, sannan kuma a ɗauko dambanka, to sai a raba biyu, saboda ya ga idan ya ɗauko irin mu'amala irin taka wanda idan yadda kake mu'amala mutum shi ma haka ya koyi wannan wayi.
Eh, gaskiya ne, biya da nake tare da shi ina koya mai cewa ka sanya za ka zauna da mutane, ka gyara ka zama kamar ni. Kuma duk wannan cewa kai haka zai yi ya koya haka, duka haka suke.
Zan ɗauka.
Eh mana, ai idan na ci na ɗauki da su kamar na tafi wani kenan, na koya haɗin wani a ciki.
Amma dole ko a yaran akwai wanda kake ganin cewa ya fi biyayya, ko a ƴaƴanka da kai ba a ce kana ganin cewa wani akwai wanda kake fama da shi, shi da ko bige shi aka yi, kai ƙoƙarin ka kwantar da hankalin shi zai ta tada hankali ya ce kai.
Wallahi bari ba zan koyi ma ba, bai da suke iri ɗaya suke ne.
Kowa?
Eh mana, dukkan su bai iri ɗaya suke ne da kowa, duka cikin su duk wanda ya ga ɗaya yana ma abu kaza, shi ma ƙoƙarin shi ya mun kaza.
Kake ita da wannan.
Eh mana.
Masu kallo, na muku alƙawarin zuwa in yi bibiya in gano wa fi biyayya, ni ya gaya muku shi ya gaya bakin jini, ni bai ya gaya muku inda
Allah.
Bari mu koma a ce yanzu an shafe arewa ba Jamus, auta ga dan mana cin a jiki, sai kudu sai gudu da ina za ka iya komawa a kaddara yanzu babu Jamus?
Eh, na daina da muke ne. A to me zan ce ba?
Akwai dan ba a jikinka, za a yi dambe amma babu Jamus, an aji Jamus a gefe.
A yanayin da ka san mu daga baya baya zuwa yanzu, a kudu kake ko a gurin wani kake, idan aka ce za mu dawo a cikin ku, za mu dawo irin Tukur ko gurin da za su a annabi da rashin jin da muka aje. Wallahi ba za a yarda da mu ba.
A'a, wallahi ni ina so ka gane cewa Ka san an ce akwai baki, akwai baki baki.
Ni nake gaya ma wannan.
To baki bakin wanda kake ganin gara gara a ce yanzu kana nan iya saboda ɗan sauƙin gaba.
Gurma da ko kudu.
Ka san menene wanda suke zuwa a siya mutum a arewa ko
Ba sai mutum da ayyuka ne kawai.
Ko ba ka wani wuri abin da zai sa a yi da kai sai idan an kai mental mental ne.
A ba ka ji abin da ke so gane auta, ba ina magana soyayya ba ne, ina magana ne ta dan sauƙin gaba da kake da wani ɓangare tsakanin gurma da ga inda aka fafata. Ka san ko yanzu sani ko za ka ce na faɗin cewa ga inda auta fafata, ga inda auta fi bugu, ga inda aka bugun auta. Ka bayyana abin da ke magana? To yanzu ka zaɓi cikin wani waye ne dan sauƙi sai kake ganin inda za ka yi dan.
Kudu da gurma ne na zan iya koma, wallahi ba zan iya koma gaida ba, zan ji ban ba ne kawai. In aka ce ba arewa, wallahi da a ce ba arewa, Allah ba dambe. Ko an kallo gugun sani, wallahi da ba arewa a dambe ba dambe. Dambe ya lalace kenan. Allah.
Ebola ya ce shi in babu kudu.
Ba dambe.
In babu kudu kawai abin da zai koma gare kowa ba gaban shi da gane tunda a ce ga kawai ya wata ƙungiya, ya wata ƙungiya. Bari mu je ga abin da ya shafi dambe wanda gaba ke kisan da aka yi wa auta, wanda a tarihi kawo yanzu ba ta irin shi da zai manta da shi ba.
Ina jin ka.
Abu zan faɗa ɗan kallo sun yi gaba gaba.
Ina jin ka.
Kisan da aka yi wa auta wanda bai taɓa manta da shi ba.
Kisan da aka mu?
Eh.
Ni kisa ba ta bata mare, ni ka san yake bata mare. Ni bi kisa ba ta, ni babban abin da ke damuna a dambe. Ko a 16 zuwa yanzu idan ba ban samu ko naira ba.
Wace samun kuɗi?
Ya mara in dai ban samu to shine za ga wata abu. A in dai na samu, in na sa aljihuna.
Auta.
Normally.
Tsawon lokaci kana soyayya, na san ka soyayya kana dambe, na san wanda kafin a aure akwai likita da aka taɓa maka irin a ce a ta ɗaukewa a ce hanyar sa'uwa ta ce ka wanda ba ta daɗin wannan kira ba tana saboda takalmin damben ka abin da ta zaɓi ba.
Na taɓa yin final mana garin Zuma, za ta yi Kaduna ce, na taɓa yin final a Kaduna na mota. Aka buge na zo da ita a gida tana kuka. Wallahi. Na taɓa.
Wannan na daga cikin abubuwa da yawa da ke faruwa wato a sana'a. Ina so in gaya muku abin da zan yin tambayar, akwai lokacin da kowace sana'a zaki shi kin shirya wa mijinki ko kuma kin shirya cewa ke zaki anshe shi haka, saboda akwai fage da yawa da yawa. Wasu zaka cewa taurari yan kaza ne, wani fim yake, wani waƙa yake, wani kaza yake, kuma akwai wanda ake samun sa'a, akwai wanda ake samun akasin sa'a. Ne ban tambaya ta ba da kike so gaya min. Ne ban tambaye da kike so gaya min.
Ni zan yi wata da zaka mai mara shi ne kawai ko.
Dage a ta kan ni a gidan
Wallahi duk ɗan jarida da yake tambayi yan dambe wata ne mun haɗa dambe.
Da muna na ai.
Akwai yan jarida ne wa ai suna ɗauka yan dambe, suna ɗauka yan dambe.
To amma ka duba ni ana sulhu, ni sulhu nake ai.
Kaga akwai wani ɗan jarida na alita mutu a marman yana, wallahi su fi dambe da shi. Kai kuma ɗan wani gogo, akwai Aliyu ɗan jarida shi ma, akwai masu wayo Kano, akwai jama'a shi na ina Kano, eh kuma ina Kano. Eh, Jamila ƙungiya, a Jamila ƙungiya, wallahi sai ya rabu.
Da ya zo sani sale, da ya ce kai sani, da ya ce kai sani.
Ba ruwan.
Da ya ce kai sani.
Ba ruwanka hada ma nuna dole samu na hannu jawara ne zuciya.
Ba ga lalle a dalilin ya fara kewa, amma idan aka san mun gani dukkanin waɗanda aka kira da kuma jamawa zai ga abin da jamawa muke magana. Har za a tana da ƙarfin shi, duk wanda yake ganin dama dama ya zo ya daga za a ko dan za su ta auta dan damar suke da garkuwa, wanda auta ya ji garkuwa, garkuwa ya ji auta, kowa ya ce ashe har kowa bai mutu, kowa da yan shi bai sai magana wannan dan bai masu kallon sana Abubakar Adam Funtuwa. A cigaba da bidiyon mu a wannan shafuka bisa da.
Ni kuma suna na wata ɗan mun zane matasa. Yamma.